Ɗan wasa Arda Güler yana samun zawarci daga ƙungiyar Newcastle United, rahoto daga jaridar Central. Kulob ɗin na gasar Premier League ya shirya tsaf domin bayar da Euro miliyan 80 kan matashin ɗan wasan da ya buga wa Real Madrid wasanni 12 kacal tun bayan komawarsa ƙungiyar. A cewar majiyar da ba a tabbatar da ita ba a ƙasar ta Sipaniya, ƙungiyar ta gasar Premier League ta shirya tsaf don biyan kuɗin ɗaukar matashin ɗan wasan na ƙasar Turkey kan Euro miliyan 80, wanda ya ci ƙwallaye shidda a wasanni 12 da ya buga wa kulob ɗin nasa. Ganin cewa ƙungiyar Real Madrid za ta fafata a gasanni bakwai a kakar wasa ta bana, tabbas za ta buƙaci ɗan wasa irin sa a cikin tawagarta, cewar rahoto daga jaridar Defensa Central. A nan kuma za ku ji cewa ana sa ran ɗan wasa Ronald Araujo zai yi jinyar har zuwa watan Oktoba bayan ya samu rauni a lokacin da yake buga wasan ƙasa da ƙasa a tawagar ƙasar Uruguay. Kuma tabbas akwai yiwuwar ba za a sake ganin sa a filin wasa na Barcelona ba har sai watan Janairun shekarar 2025. A cewar ɗan jarida Javi Miguel na jaridar Diario Sport, ƙungiyar ta Barcelona na tunanin cire shi daga cikin jerin 'yan wasanta na gasar La Liga ta bana, domin sun yi irin wannan abun a lokacin da Gavi ya samu rauni a watan Nuwambar da ya gabata. Sai dai za a jira a gani ko za su yi amfani da wannan shawarar, duk da cewa Ronald Araujo ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da Barcelona take da su, kuma ajiye shi a gefe da gangan hakan ganganci ne babba ga Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na tunanin ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar Inter Milan, Alessandro Bastoni, domin maye gurbin ɗan wasa Nacho Fernandez da ya bar ƙungiyar, cewar jaridar Mundo Deportivo. Nacho Fernandez kwanan nan ya rattaba hannu a ƙungiyar Al-Qadisiyah ta Saudi Arabia bayan ya kawo ƙarshen zamansa a Real Madrid na tsawon shekaru. Bastoni mai shekaru 25 yana cikin tawagar ƙasar Italiya a gasar Euro ta shekarar 2024, kuma ya lashe gasar Serie A da Super Cup tare da Inter Milan a bara. Los Blancos ta shirya baiwa Inter Milan Euro miliyan 40 don siyan Bastoni, a cewar wakilin ɗan wasan. Amma kuma ƙungiyar ta Inter Milan za ta yi la'akari da tayin sama da Euro miliyan 80 kawai kan tsohon mai tsaron bayan na ƙungiyar Atalanta. Wakilin ɗan wasan Bastoni shi ma kwanan nan ya bayyana cewa ƙungiyoyi da yawa sun nuna sha'awar siyan ɗan wasan, kuma Manchester City ta daɗe tana zawarcinsa. Kwantaragin ɗan wasan da Inter Milan zai ƙare a watan Yunin shekarar 2028. A nan kuma za ku ji cewa Joao Cancelo na dab da koma Barcelona a matsayin aro bayan tattaunawa da Manchester City a wannan makon. Barcelona da Manchester City sun tashi 2-2 a wasan sada zumunta da suka buga a ranar Talata, wanda ya baiwa shugabannin ƙungiyoyin biyu damar tattauna kan yarjejeniyar Cancelo. Ɗan wasan bayan na dama na ƙasar Portugal zai koma ƙungiyar ta Catalan ne a matsayin aro kamar yadda ya kasance a kakar wasan da ta gabata, amma tare da wani sharaɗi a wannan karan da zai wajabta yarjejeniyar ta zama ta dindindin akan euro miliyan 20 a bazara mai zuwa. Cancelo mai shekaru 30 ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a Barca, kuma ya nuna sha'awar komawa ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta shirya tsab domin raba gari da ɗan wasan Reinier Jesus bayan ya shafa shekaru 4 bai yi nasara a ƙungiyar ba, yayin da Los Blancos ke neman euro miliyan 30 a kansa. A nan kuma za ku ji cewa ana sa ran Nico Williams zai ci gaba da zama a Athletic Bilbao duk da ƙarfin sha'awar da yake samu daga Barcelona. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya kasance babban burin Barcelona a wannan bazara, amma a cikin 'yan kwanakin nan majiyoyi a cikin kulob ɗin sun nuna cewa damar da suke da shi na sayan ɗan wasan ta ragu. A halin yanzu Atlantic na shirin bawa Williams sabuwar yarjejeniya tare da inganta sharuɗan sakamakon bajintar da ya yi a lokacin bazara tare da ƙasar Spain a gasar Euro. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona na tattauna da Manchester United kan siyan ɗan wasa Frenkie de Jong. Ƙungiyar ta Catalan tana buƙatar siyar da ɗan wasa a wannan bazarar don haɓaka kuɗinsu. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona ta yi shirin kai wani sabon tayi kan ɗaukar ɗan wasa Dani Olmo, wanda ya yi daidai da farashin da RB Leipzig take nema na euro miliyan 60 akan ɗan wasan na ƙasar Spain. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan akan ƙungiyar Barcelona da Real Madrid a yanzu. Ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaranmu na gaba da za mu ɗora muku akan ƙungiyar Barcelona da Real Madrid.